Saboda in ba rai ba mutum, in ba hankali shi ma ai ba mutum. Kare dukiya, in babu ita rayuwa ba ta garawa. Kare tsatso, sannan kuma sai kare mutunci. To kaga aiki a ɓangare na tsaro, har mutum ya zama ƙwararre ne kuma yana da bincike akan harkar tsaro da binciken masu laifuka, shine criminologist kenan. To wannan ai muhimmi ne a gidan musulunci, saboda mai laifi in ya san zai yi yanda ya ga dama, ba mai ci da shi kanzil, shi kenan sai abin da yake so. Har malamanmu suna cewa wato man aminal uqubata asa al'adaba, duk wanda ya san ba abin da zai faru sai abin da ya ga dama. Amma wanda ya san in kai za a yi maka zai daddara. Shi yasa Allah ce walakum fil qisasi hayat. A cikin in ka kashe za a kashe ka, to akwai kyala rayuwa ta gara, saboda mai kisa ya san in ya ɗauki za a ɗauki ran shi sai daddara, kaga ya wanzar da rayuwar shi da wanda zai kashe kenan. Shi suke cewa alqatlu anfa alqatl, shari'a ta canza da lafazi ne. Wannan nuna mana cewa muhimmancin wannan abu din. To amma salo da ake bi na zaƙulo bayani, wannan ana kiran shi suspect. Waye suspect? Wanda ake tuhuma. Bari hatta tathbuta idanatuhu. Tuhumamme ka ɗauka mara laifi ne, sai an tabbatar da laifin ya tabbata. The suspect is innocent until proven to the contrary. Haka suka ce. To in ko wanda ake tuhuma barrantacce ne, to me dalili na sai misali a ɗebo ruwan zafi a watsa mai a ce gaya mana abin da ke ana yi, ko har a billah a ɗosana masa wutar lantarki. Me yake nema? Ana haka suke extorting information, extort, kamar da ake extorting kuɗi. Wannan bayan halatta. Na samu labarin irin waɗanda ake tuhuma ɗin nan, aka ɗauke shi a mota irin ta masu laifi, ana ta gudu da shi, ya ga alamar mutuwa. Gudu ana haka ne fa a tabbatar da ya laifi. Ina kuka samu wannan salon? Salo ne na Yahudawa. Saboda mun yi nesa da shari'ar Ubangiji, sai mu ɗauki abin da ba shi da alaƙa da addini ko ma tarbiyyar mu ce shi ne abu. Sai na samu labari wannan mutumin sai a ƙoƙarin kuna nemo bayani sai iya gamuwa da ajali. Kuma kai ka sani ko gidajen masu tsaro ne a tsare ka a sel ko kaza kaza, sai sun ce yaya kana da ciwo, akwai diabetes, akwai kaza kaza ka sun san abu da ke terminal disease zai iya kashe mutum, kar ka mutu a hannunsa. To sai aka waye gari kuma ito in bai faɗa ma fa, ai duniya tana da hanyoyi na gano laifi, ko ba haka ba? Ba akwai ku tuna min wannan abinan me ake cewa da shi ne, abin da za a faɗa powder ɗin nan. A'a. Na'am? Autopsies? Yawwa, a zo ka ga an baɗa powder, sai powder ta nuna abin nan, na manta sunan shi ne abin nan. A taƙaice na'ura ce, wata hikima ce, device ne na gano mai laifi, ko ta hanyar ma misali hannayenka, a ce ka zo ka sa hannu abin nan ɗinka a gano. Akwai hanyoyi iri-iri ai tabbatar da mai laifi. An gane ko? Forensic science, forensic ko? Ku yi amfani da shi na misali don ku kauce ma ƙuntata ma wanda yake ba shi da laifi. Kila ya tabbatar shi ne, kuma a rayuwa irin ta yau, nawa ne masu laifin ake ƙyale su? Nawa ne? Ba ka buƙatar ka ƙunta mai laifin ne ya ce an yi sai me? Sai Najeriya ake haka. Kaga bawan Allah miskini ya saci akuya, Da sata akuya da kosai sata sata ce, wai ce kai. Ita ma kuma sai ke mana azaba ɗin. Ga wanda ya saci million, billion, trillion, septillions. Muka zo ka ce wai kaza kaza kana mutunta shi. Ta saboda haka ƴan uwa, ku masu wannan aiki muna jin daɗi ku ringa tambayar sanin hukuncin Ubangijinku. Aiwa. Ai imani ne ai. Kar makalla ina aiki wuri kaza, ga Allah menene hukuncin kaza. Wannan alamar ai an faɗa ka kenan ai. Ai wani ba ruwan shi ai. Saboda haka sai ku shiga wannan aiki, ku yi kaffa kaffa. In kuka kai ga jallin yi wa mutum wannan abun, to fa Allah zai maka hisabi. In duniya ba a maka ba, to wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna. Allah ya kyauta. Shikenan? Allah ya samu dace. Aran makarantu mana za mu tashi wa ista'adhana rabbuka ko?
Na'am.
La yab'athanna alaihim. Aya mai 167, Allah ka dace da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب.
Na'am.
إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wasil.
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يصومهم سوء العذاب. Zuwa ƙarshen aya ɗin. Ka tuna shine wa idh, idh muta'alliqun ne bi fi'li madi. Ka tuna lokacin da Ubangiji ta'azzana, ya shelanta, ya sanar cewa lallai zai aiko akan Yahudawa masu yi ma Allah tawaye har zuwa ran tashin kiyama, wanda zai gana musu bakar azaba. Kaga an aiko musu Bukht Nasar. Ƙwarai, wani basarake ne daga yankin Babila, Babul ta Iraq. An aiko musu, misali, kana iya ɗauka daga baya-bayan abin da Hitler wasu ke faɗa ya musu. Hitler chancellor ne na Germany wanda ya jagoranci yaƙin duniya na biyu daga 1939 zuwa 1945, shekara 6. Yana alfahari da tasa ƙabilar, ana kiranta wai the Aryan race, aljinsul ari. To kun ga abin da aka ce mai Yahudawa a gas chamber, ko da yawan suna inkarin haka. Ma'ana wasu kan hararo wannan ɓangaren gana musu, dan ya ce ilamil qiyama, har kiyama ta tsaya. Shi ko Hitler ya mutu, ya mutu bayan yaƙin ya nabi 1945 ya mutu, ya kashe kanshi ko ya mutu misali. To daga cikin miyagun laifukansu, Allah zai aiko, zai ƙaƙaba muku, zai ƙaƙaba musu wanda zai ɗanɗana musu suwal azab. Inna rabbaka lasari'ul iqab, inna rabbaka lasari'ul iqab, Ubangijinka mai gaggawan uquba ne. A lokaci guda kuma wa innahu laghafurur rahim. Shi Ubangiji mai yawan gafara ne, Allah kai mana gafara, rahimun mai jin kai ne. Wa qatta'nahum fil ardi umama, sai muka mayar da su, muka yanyanka su, ba yanka da kamar ka ce an yanka fegi, aka ga ba yanka ba ne abin. Muka gutsutsura su, muka rarraba su a ban ƙasa umaman, al'ummomi daban-daban. Minhum as-salihun, cikin su akwai salihai, wa minhum duna zalik, cikin su akwai su ba salihai ba. Wa balawnahum, muka jarrabe su, bil hasanati, da kyawun abubuwa. In Allah ya baka lafiya, jarrabawa ce. Dukiya, jarrabawa. Ilimi, jarrabawa. Karbuwa, jarrabawa. Mace saliha ta kirki, jarrabawa. ‘Ya'ya, Jarraba. Mulki haka rayuwar take. An gane ko? Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum
ahsanu amala.
So haka baka wani abu ka jarrabawa ce. Ita kuma jarrabawa akwai abu uku. Akwai ita kanta jarrabawa, akwai mai jarrabawar, akwai wanda ake jarrabawa. Haka ne? Ya ko ɗalibi ne yana jarraba, ai akwai mai jarraba shi. Akwai ita jarrabawa. To shi mumini ana jarraba shi da mai kyau da mara kyau. Ƙwarai kuwa. Me Allah ya faɗa a cikin suratu Al-Anbiya, sura 21, aya 35. Yake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Za mu jarrabe ku da mai kyau da mara kyau. Tuntuɓe sai ka ji hatsakarka ya yi jarrabawa. Me za ka ce? Sai ka la'anci gwamnati bata gyara hanya ba, a'udhu billah. Sai ka ce inna lillahi wa inna, to ka ci jarrabawa ke. Kai jarrabawa sai ka ji malam kai ne first a aji. Ka ce alhamdulillah. Ka ce ai kun san ne, ai dama ni karatu ba dama. Bai ka faɗi ai. Ka yi shirme. Ce ai tun da aka yi noma ka ga yabanya malam. An gaya muku ni ba sarkin noma ba ne kaza kaza. Shi ma shirme. Wa nabluukum bisharri wal khairi mai It's a trial.
fitna.
To Allah ta'ala ce wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Muka jarrabe su da kyawawa da kuma miyagun abubuwa ko sa dawo zuwa ga Ubangiji. To haka rayuwa take. Fa khalafa min ba'dihim.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون.
Na'am.
أفلا تعقلون.
Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu mamaya suka maye bayansu. To dama haka al'umma take. Kakanni su tafi, ‘ya'ya su zo, jikoki su zo, shine fa khalafa. ‘Yan baya suka maye mu waɗannan da aka baka misalin suka ji, warithul kitab, waɗanda suka gaji littafi, dokoki na Ubangiji. Amma sai ka iske ya na arda hadal adna, sai su dinga ɗauko kayan jin daɗi na wannan duniya ne ƙara, ita ce al'adna. Don daga nan aka kira duniya duniya, li'annaha daniya, daniya, makusanciya ce. Ita kuma lahira akhira, ita ce the last, ba ta ƙarewa. To kar ka shagaltu da daniya ka bar al'akhira. Kamar yadda ita daniya ɗin nan kamar gona da za ka yi shuka, girbi ka bari a can. Wannan ga mai hankali ke. Allah ka sa mu cikin masu hankali. Da haka suka ce, in har ka san za a yi busan ƙahon tashin kiyama, in ma ka sani a hannunka akwai iri, to ka shuka iri ɗin. Ka ce, a kiyama, eh, ba komai. Ka shuka, in ya so ka girbi abin da kai in kiyama ta tsaya. Kar ka wasa da chance, abin da ake cewa. Saboda ka sai suka gaji littafi, amma ya akhuduna arda hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana. Ai babu komai, ko muke ai za a gafarta mana. Wa in ya'tihim ardu mithlu yakhudhu, idan wani abu da ya bijiro na garabasar duniya bannatacce, zai zaki riko da shi. Alam yu'khadh alaihim mithaqul kitab, shin ba akwai doka a littafin ba da aka ba su?
Allah ya qulu Allah illa al-haq, kar su faɗi komai game da Ubangiji in ba gaskiya ba. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala al-kadhib. Innal ladhina yaftaruna ala al-kadhib la yuflihun. Can cikin sura mai lamba 16, suratu an-nahl. Kar ku dinga furta abu da bakinku ku ce hadha halal wa hadha haram litaftaru, don ku yi ma Allah ƙarya. Ku mai da hankali. To shine nan Allah ke cewa azza wa jal, ba an ce da su ba kas su faɗo wata magana game da Ubangiji illa al-haq wa darasu ma fihi, kuma ai sun karanta abin da ke cikin littafin. Wa darul akhirah, gidan ƙarshe, khairul ladina yattaqun, shi yafi ga masu tsoron Allah. Afala taqilun, shin ba ku hankalta ne? Hankali iri biyu ne. Akwai hankali mai lafiya, akwai hankali amma mara lafiya. Kuma ga shi hankali mahaukacin hankali ke. Shine Ibn al-Qayyim yake cewa fa'ala uqulikum al-afa'u fa innakum adaytum al-ma'qula wal manqula wa za'amtum anna al-uqula kafilatun billahi, ayna al-aqlu kana kafila. Yace ko masu cewa 'yan hankali hujja, intellectuals, ina hankalinku yake? Hankali ne zai yanke hukunci can kuma ya canza. Eh, abin nan yana da kyau, kai ba shi da kai kaɗai fa, self contradiction. Yace to hankalin da ke tufka da warwara shi za ka mai da shi jagora? Yace hankali da kake ganin shi, wato ya ce ka tarfi duna dawi laysa bi mudrikin hatta yarahu bukratan wa asila. Yace kamar ganin idanu ne, duk yanda kake da ganin ido mai kaifin gaske, a sa ka ɗaki mai duhu ba wanda za ka gani sai an kawo haske. Yace fa idan nubuwatu lam yanalka diya'uha fal aqlu la yahdika qattu sabila. In dai hasken Qur'ani da sunna ba su haskaka zuciyarka ba, gololin ido bai isa ya gano gaskiya ba. Kuna gane magana Ibn al-Qayyim kuwa? Saraka hankali iri biyu ne. Akwai hankali mai ciwo, alqalu saqim, wanda zai ce ai yana da yanci ya sha giya yanda yake so. Kaga yana da hankali amma mahaukaci ne. Amma ba za ka ce mahaukaci ne, amma kuma mahaukaci ne in reality. Mai imani da ya ce a'a, giyan nan ba na buƙatar ki dan haramun ce, mahalicci ya hana ni, cikakken mai hankali. A wata ƙasa da na tafi sai na ga suna ruta a bakin titi, suka ce in kana jin bacci kar ka yi tuƙi, signboard ne, in ka gaji kar ka yi tuƙi. Sai suka ce in ya sha giya, ba zan ce in ka sha giya ba, in ya sha giya kar ya yi tuƙi. Me yasa suka ambaci giya? Ba wai don Allah ya hana ba ne, a'a, tana ƙwace hankali garin tuƙi, a yi bankaura, ai abin da ba shi kenan ba. To shi wanda ya sha ɗin ai tsabar hankali yana sai ji daɗi ne, kaga mara hankali. To da Allah ta'ala ce afala ta'qilun, ba ku hankalta, ana nufin al-aqlul mudrik, al-aqlus salimul mudrik alladhi yudriku al-batil batil fa yatruku al-batil, shine kuma yudriku al-jamil wa ya'lamu annahu jamil fa ya'malu bi muqtadahu. Saboda idan Allah ce afala taqilun, sun ba ku hankalta ne? Allahumma ij'alna min al-aqilin wal muta'aqqilin. والذين يمسكون، اقرأ.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة، waɗanda suke riko da littafi. A gani? Ba shi Allah ke nufi. Wannan ka kwakuma littafi, ka ce wallahi uhibbu kitab Allah, wasu ma suna kisan. Suna kisan ɗin shi, mutanen mu na India, ƴan uwa bayan Allah. To masha Allah.
Ai so ne ko? To amma tare da haka Qur'ani ya haramta sata, yana sata. Ina amfanin Allah ya haramta zina, a'udhu billah wal iyad billah. Ƙarya yana yi. To kaga kenan riko da littafin kawai dodorido ne, dodon maza ba na mata ba. In ji Bahaushe. Saboda at-tamassuk bil kitab was sunna tatbiqu ahkamihi. Dokokinsa ya faɗa, to ka kiyaye. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, istaqamu ka daidaita. Wala taqrabu zina, karkai. Gashi nan dai dokoki da yawa, kar ka ci riba. Shi ne yumassiku ne kenan. Shi yasa malam ya ce idan kuna son shari'ar musulunci ta tabbata a garuruwanku, ku fara aiwatar da shari'ar musulunci a kawunan. Ta wannan magana ce ta hikima. A nan ne fa lokacin da aka fara aiwatar da shari'a a kanan nan tamu, aka ce za a fara 1999, continue, aka kafa doka hana ɗaukan mata a babur. So suka fara yakan abu ɗin, mu ne muka yaƙa. Har ma da shirin ma'amata izgilanci shari'a ɗin. Ga kuma da adadin mahaddata Ƙur'ani. Ina yi masiku, wannan na ba da misali ne. Saboda tamassuki da Ƙur'ani a gidanka, ‘ya'yanka sun yi sallah? Sun ci abinci da ya kamata? Ka raba gun kwanciyarsu don sun kai shekara 10. Ka sa ido kan waye zo neman ta da aure, ya kirkin shi. Makwabta ka sauke musu haƙƙinsu, ka ilmantar da su, ka ba su abin da ya zo hannunka na alkhairi misali. Damar da ka samu ta ainihin ɗan wani ya samu aiki kuma kana da damar, ka yi sababin haka? Duk ɓangaren yi masu na likita. Kai ma'aikacin gwamnati ne, ya kamata ka zo ofis ƙarfe 8, ba ka zuwa sai 11. Kuma ka ce la ilaha illallah. Bini bini ka je umara, eh umara me za ka je? Eh misali fa. A umara dole ka je umara a Ramadan, ai alkhairi ne, amma abin da ake cewa akwai abin da fi ta muhimmancin ta ɗaura misali. Saboda wallazina yumassikuna bil kitabi wa aqamus salata, waɗanda ke riƙe da littafi. Na'am, riƙewa kamar misalin da na baku da kuma aikace, kuma suka tsayar da sallah. Inna la nudhi'u ajral muslihin. Allah ce ai ba ma tozarta sam ladan masu gyara. Bari tambaye ku, da ka zama gyararre da ka zama mai gyara, wanne fi lada? Na'am? Ya fi zama gyararre? Madalla. Ya ce ai sai ka zama gyararre, kuma gaskiya ne. Shi wanda yake gyararre ya gyaro, ce ba ruwana, ba zai ma kowa wa'azi ba, ba na gyaro ba, a a a a matsala ce. Idan Allah ya tashi dirkaka da kai zai fara. Allah kuwa a wata kissa an ce Allah ya aiko mala'ika ya halakar da wani kawai, na'am. Sai mala'ika ya ce ya Ubangiji akwai bawanka malami wani. Allah ya ce da shi zaka fara. Ya ga ana saba min yayi shiru. Shine laumar fari, ai shedan ne. To mutane sai muke ganin laifi game da 'ya'ya, ana sallah ba sa sallah, suna shirme, suna hayaniya, shaye-shaye, sai ka iska mun kau da kai. Ta yaya za ka samu shiga aljanna? Ran lahira idan ya ce Ubangiji ya ganni a lalace, ya kau da kai. A ran lahira ba mai da hankali, abin da zai faru kenan fa, Allah ya kiyaye. Faɗa ka ce ba daidai ba ne, kar ka jira yabo ko tsoron zagin wani, amma akwai mai balanta na mutumin kirki in ka ce gyara ai sai so ka yi. Lalatacce ke wannan abin nan mutum. Ko matarka ba ta ibada, ka ce to ni ya zan yi da ita? Eh? Son ta ya shiga zuciyata. Na'am. Wannan so sai halaka ka. Eh wallah. Ɗanka ka san mugu ne, ya tsallaka gidajen ya fasada. Ah, ai an ga taso, ana hasada, ana jira. Yau hasada ne ake ne. Na ɗauka ai gyara kayanka bai zama sauke maraba ba ko? Sauran minti nawa ne? To, Saboda haka Allah ya ce ba ma tozarta ladan aiki na masu islahi. Gaskiya inda za mu tashi gaba ce. Wa idna taqana jabal ko? Wala ga sai mu tsayawa. Abin da zan ƙara jaddada muku kawai in dai lokacin na nan, in shigar da maganan Ibrahim ibn Adham, wanda suka sani kun san na sha gaya muku wannan magana. Ibrahim ibn Adham daga cikin malaman farko ne, da fata ban yi kurin inda ya rayu ba, mutumin Iraq ne fi ma'ana. Wata ran aka ce ya zo kasuwa, sai mutane suka ce, ah, ga liman nan, sai suka ruga da gudu suka ce, akar makalla, muna roƙon Allah amma kamar Allah baya amsa mana. Sai ce, kai, ba ku ji Allah ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum? Ya ja musu aya ta 60 a cikin suratu Ghafir. Sai ce, to in dai har Allah baya amsa muku, su suka zama kandagarki suka hana addu'ar wucewa. Yace da farko kun ce kun san Allah amma ba ku sauke haƙoƙi. Wannan matsala ce. Na biyu, kun ce kuna son Annabi Muhammad da baka, amma kalle ku ba ku aiki da sunnar shi. Na uku, kun ce Ƙur'anin nan littafin Allah ne, amma ba shi ne tsarin mulkin ku ba, ba shi ke muku jagoranci ba. Sai na ga abin da ya faɗa shekaru aro-aro suke tare da mu a yau. Wannan kusan na faɗa lokaci-lokaci. Za a zo a yi musabaka, Allah ya ce a yanke hannun ɓarawo, inda aka yi musabaka, inda wani zai sada sa ce ku kashe mun 'yan sanda. Allah ya ce a yanke hannu. Kuma kun zo karatun Ƙur'ani, abin ya zama kamar ceremony. Kuna fahimta ko? Na huɗu, ya ce kuna cin arzikin Allah, amma bakin kaza cika goge kuke yi. Misali, Allah ya baka waya ta miliyan 2, ta miliyan 5, kila ba za a rasa miliyan 5 wannan tsammani. Sai ka ɗora mata hotuna na batsa. Ya ni'imta ka. Wani yana neman waya ta 20,000, ta yana zuwa ba haya ɗin nan, mai yar fitila ɗin nan, bai samu ba. Kai ta miliyan 5, amma ka tura hotonsa. Kenan ya baka ni'ima ka masa butulci. Misali, na nawa kenan? Kuna bin lissafin ku? Ba ku ba ku bi. Kun ce kun san Allah, ba ku ba shi haƙƙin shi ba. Kun ce kuna son annabi, ba ku bin sunnan shi. Qur'ani lissafin ba shine tsarin mulkin ku ba. Sai na uku ko? Ko sai na huɗu na ce me? Kuna cewa ba kwa sauke haƙƙin shi. Ni'imar Allah ba kwa gode mai. Kuma ya ce la in shakartum. Na biyar, ce kun san shedan abokin gaban ku ne, amma kuna biye mai. Wasu wasu yake muku sai ku bi shi. Mai hankali kuwa, ai shi da abokin gaba haihata haihata. Da haka ne shedan zai yi huɗuba a jahannama, a'udhu billah. A cikin sura 14 aya ta 20 ya ce wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima kuntum qabl inna zalimin azabun alim inna zalimina lahum azabun alim. Ma'ana shedan zai ce kun ganni ne, na kira ku ne kuka bi, kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Sai ce to kun san maƙinku ne. Na biyar. Na shida, kun san aljanna ba ƙarya ba ce, amma ba kwa neman ta yadda kuke neman duniya. Za a yi magana ne ku ce Allahu akbar, Allah kan, amma ba ku aiki. Na bakwai, bakwai ne ko takwas? Na tara, na takwas ko? Na takwas, kuna shagaltuwa da aibobin mutane, kuna mancewa da aibin kanku. Na nawa kenan? Takwas. Na tara, kullum kuna binne gawarwaki amma ba kwa wa'aztuwa. Kullum sai kun binne gawa, amma wani da a makabartan ma zai fara zancen duniya. Eh, ina makabarta zan fito yanzu yanzu. Miskini, kasan ne ka mutu a wurin?
Kaga an zo gidan mutuwa a kawo abinci, sai a buge da surutu, tattauna siyasa. Ya kamata mu wa'aztu ne a yi. Inda aka yi zan makokin nan za a zauna na naka. Shi ne hikimar a yi. Kana gani ka buɗe rami ka sa ɗanka, matarka, za a sa ka ne a yi. To shi ne ce ba kwa tuna da wannan. Lissafin ban sani ko na yi kuskuren lissafin ba, dan 10 ne. Na ambaci nawa? Ina jin 10 ne ko? وعافنا فيمن عافيت.
آمين.
وتولنا فيمن توليت.
آمين.
وبارك لنا فيما أعطيت.
آمين.
وقنا واصرف عنا شر ما قضيت.
آمين.
وقنا واصرف عنا شر ما قضيت.
آمين.
وقنا واصرف عنا شر ما قضيت.
آمين.
فإنك لا يذل من واليت.
آمين.
ولا يعز من عاديت.
آمين.
تباركت ربنا وتعاليت.
آمين.
يا رب العالمين.
آمين.
نسألك اللهم التوفيق والسداد في كل الأمور.
آمين.
اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا يا أرحم الراحمين.
آمين.
وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.
وسلم.
Gobe Malam Abdullah Yankaba zai take over tafsiri insha Allah. Allah ya
saka da alkhairi.